وشرع لهم به الشرائع الذي أخرجهم به من الظلمات إلى النور. وأصلي وأسلم على أفضل من قرأ القرآن وصلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم. Ina ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka a yau 14 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1400, 15, 15 ga watan Ramadana 1442, wanda ya daidai da 26 ko?
Da bakwai.
Ga watan huɗu.
Da bakwai.
27 ga watan huɗu, 2021 miladiya, in hakan ya inganta. Muna da Allah madaukakin sarki ba mun karanta daidai da fassara daidai da fahimtar abin da ayin ke nufi da kuma aiki da shi. Allah ga wata malam, bismillah. Aya na 78.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
A baya mala ya sake maimaita mana ayoyin da aka karanta shi: awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirrun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa in hum illa yadhunnun. Fa waylun lil ladhina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Allah madaukakin sarki yana zargin mai yin kire ya rubuta abu, ya faɗi abu shaci faɗi, Allah madaukakin sarki bai faɗi ba. Ana cikin wannan sai su Yahudu suka ce: wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahda falan yukhlifa Allahu 'ahda am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ce wa qalu, Yahudawa suka ce, lan tamassana an-naru, mu ta ba shafe mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Allah ce kul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahda, kun yi alkawali ne da Allah cewa kuna kaɗan za a yi a fidda ku? Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuma kuna faɗan abin da ba ku sani ba ne, ko shashi faɗi kuke ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu, Yahudawa suka ce, lan tamassana an-nar, mu kwata kwata wuta ba za ta shafe mu ba. Duk da lan a larabci baya haifar da abadiyya, galibi yakan haifar da taukidi in ba akwai karina ba. Yakan nuna maka abu cewa yana ƙarfafa zancen ne, ba wai yana cewa kwata-kwata abin ba zai faru ba. In mutum ya zo misali sai ya ce ka dan bani abu kaza, sai ka ce lan utiyaka, bai nuna kwata-kwata ba za ka bayar ba. In ka fasara kwata-kwata ba za ka bayar ba, akwai kuskure a cikin larabci, in ba akwai wani karina a gaban da ke haifar da cewa akwai abadiya na rashin bayarwan ba. Amma lan utiyaka yana nuna taukidi ne, ni fa ba zan baka ba kwata-kwata, ma'ana ba wai kwata-kwata ya haramta maka abun ba. A dai lokacin da aka yi magana to ya karfa maka cewa ba za ka samu wannan abun ba. Yahudu ke ce ma Allah madaukakin sarki lan tamassana naru, suka ce mu wuta ba ta shafe mu ba illa ayyaman ma'dudat, sai wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Bayan Allah, duk wanda Allah madaukakin sarki Allah ce innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lil zalimina min ansar. Duk.
Duk wanda ka shigar da shi ka tabar da shi, kuma azzalimi ba su da mataimaki. Manzo Allah ya ce wuta da kake ji an ce jahannama, ai tana kasan ne. Da take kasan, in an tashi kiyama aka haɗu ga baki ɗaya, annabi ya ce fili ne tata za a zo a tsaya. In an zo an tsaya, kowa da kowa zai zo. Za ki zo ki bayani, zan zo in bayani, aran ma zai zo ya bayani, kowa yana bayani, kowa na jin kowa. Yau mutum sara'i, ranar tonon asiri, haka Allah ya ce. Za a zo za a rataya miki littafin ki a wuya na abin da kika yi. Yanzu duk abin da kika yi, akwai ranar da zaka ce yau kin tashi daga cikin mutane, daga cikin yara ai mutane, kin zama mace. In aka fara rubuta miki zunubi ko lada, to shi kenan ke da kin yi abu da lada za a rubuta, in kin na kuskure za a jinkirta, in kin tuba a cire ka a rubuta, in baki tuba kuma sai a tabbatar da shi. Annabi ya ce in kika yi mummuna ɗaya za a rubuta ɗaya ne, in kika yi kyawa ɗaya za a rubuta guda 10. Shi na annabi ke cewa tir da wanda ɗayan shi ya rinjaye 10 shi. In kika yi zunubi bai Allah kwa ɗaya za a rubuta miki, in kika yi alkhairi a rubuta 10, amma wanda ƙwaya ɗayan nan sai ɗaya ɗaya ya rinjaye 10 har ya shiga wuta. In aka zo da wannan littafi, kina yin abu mai kyau za a rubuta a ciki. Tun daga ranar da kika balaga har ranar da kika mutu, duk abin da kika ana rubutawa. Yanzu duk cikin mun kowa da littafin shi a gurin Allah madaukakin sarki. Kamar yadda zaki je wurin aikin ku, akwai duk abin da za a baki ƙarƙashin abin da za a ɗauke ki na aiki, yana rubuce ne ai. To haka shi ma aikin ki tun da kika balaga har ran da zaki mutu yana rubuce. In ya gama rubuta wani abu kaf, zaki zo sai a sa miki a wuya. Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za a ce karanta da littafi a wuya. Za ki ce ya Allah, rana kaza ni ne laifi kaza, ne laifi kaza, ne laifi kaza. Annabi ya ce in aka ce an yafe miki shikenan, amma aka ce miki duk me kika yi, annabi ya ce kin halaka. Man nukishal hisaba halaka. Duk wanda aka yi mai diddigin a hisabi, aka bincike ka, aka ce me yasa ka yi, to kai ba rigima ya riga ya same ka. In aka zo in ya zama to kayi abin da yake na zunubi, Allah madaukakin sarki aka gama karantawa kaf, sai a ce to je ka, an yafe maka. Allah ya ce kayi kaza, eh, za ka karanta da littafin auye, za ka ɗauko ka duba, ba fa baki ne za da zai bace. Yanzu akwai laifin da ke kin san kin yi, amma wallahi kin manta. Yanzu laifukan da kika yi kika manta, ba ki san adadin su ba. To yana nan a rubuce. Laraba suka ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta yana tabbata, abin da aka haddace yakan yi ya gudu. Amma a rubutu za ki rubuta abu, babanki shekara shi ma kakan a wurin kakan shi ya gada filin, an rubuta tun da ajami shekara 120 aka rubuta aka aji. Ke kika da za ki ce gashi yau abin da kakanmu ya ba wa mu da kaza kaza sauransu. Me yasa? Ina rubuce. To haka aikin ki baiwan Allah, duk abin da kika yi, in magana kika yi, Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kina cewa kaza, to za a ce to wannan in daidai ne ta samu lada, in kuskure ne a rubuta zunubi. Littafin na nan. Allah kuma ya ce la zulma yawma, ba magana ba zalunci. In ka ga filin kiyama ka karanta abin da ka yi ne, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ba a ɗauko aikin wani laifi a ɗora akan sai inda dalili, ba a ɗauko aikin wani lada a baka sai inda dalili. In kin gama karanta wannan kaf, an gama wannan, aka yi hisabi a tsayuwar shekara 50,000, kina tsayen nan kamar da muka faɗa a babban yatsa kwa ɗaya. An gama wannan kaf, za a ce to a wuce aljanna. In an kama hanya za a wuce, ana tafen nan, to akwai siraɗi wanda shine gadan zuwa da za a tsallaka a wuce aljanna. Aljannan kamar tana can, to rami ne nan, sai a ɗauko siraɗi, shine gadan da ake hawa a wuce aljanna. Annabi ce ya fi gashi sirri kuma ya fi takobi kaifi. Babu wanda zai shiga aljanna sai ya fi ta nan gurin. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ce babu wanda zai shiga aljanna cikin ku sai ya fito wutan jahannama, sai ya fita kan sirati. In kuma kika je siratin nan, kina zuwa gurin, annabi ce za a sa wani irin mugun duhu ya rufe gurin.
Ba da haske zaki je ki cimma ba. Shine Annabi ya ce al'umma na za ta tashi ranar tashin kiyama gural muhajjalin, suna da farin da yake haska musu hanya suna wucewa. Annabi kuma zai zo bakin siratin sai ya tsaya ya ce, "Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah al'umma na, Allah ka fitar da su." Annabi zai zo ya tsaya yana cewa har sai kun wuce a wannan duhun. In kafirai da munafukai maza da mata sai ce masu imani, ku dan jira mu nan fito wannan hasken mu samu wuce. Sai a ce ai kilar ji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma baya ku nemi haske a baya. Su a zaton su in suka waiga baya hasken nan za a nemi, a ba haka yi ba, duniya ake dawowa. Kuma ai duniya, ai a duniya za a samu hasken, to kuma duniya za a dawo? An tashe ta ba, an nade, an ci kasuwan an tashi. Kin taba ganin ranar bikin wata tsohuwa ya dawo? Ai bai taba dawo. In dai an yi ranar an cinye, an cinye kenan. Ya ka daura aure a zauren aka tashi, an yi daura auren an tashi an watse. To duniyar kasuwanta an ci an watse, ba dawowa. In aka tashi aka sa wannan duhun, Annabi ya ce zai zo tsaye yana roƙon Allah ya fitar da al'ummar shi. Wannan ya wuce a guje kamar gudun doki, wani kamar walƙiya, wanda jan gindi, wanda sassarfa, wani kuma yana da hankali. Annabi ya ce wani zai za ta yi gundiya gundiya da shi, sai ya shekara 70 bai kai ƙasa ba. Ka duba tafiya ake yi, ina kuma a ce za a fito. In kika ɗauki guga da igiyar, in kika ɗaga kika jefa a rijiya, kilan ma kafin ki leƙa ya taɓa ruwa. To shi kuma da jefawan da fitowar ne wani daɗewa? Ina jin fitowar ya fi daɗewa. To an ce ana tafiya a wannan shekarun, ya kuma za a fito? To su a zatansu Allah madaukakin sarki, Annabi ya ce, Allah ya ce duk wanda Allah ya shigar da shi wuta ya tabar da shi. Shi yasa ganganci ne na mutum wai ce wai musulmi bai da wama wuta. Akwai kalmar da in ka faɗe ta, wallahi in ka shiga wuta ba ka taɓa fita. In kai ma Allah shirka babba, duk sallar ka in ka mutu akai ba ka taɓa shiga aljanna. Sai ya ga arnin bai taɓa sujuda ba, kai ko kayi azumi ka sha yin banza, saboda lokacin mutuwa kayi shirkul akbar, ka faɗa wuta kuma wallahi ba ka taɓa fita. Manzon Allah, Qur'ani ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya ba a wurin Ubangiji kamar shekara 1000 ne wanda kuke kirgawa. Yau ko da a ce mutum zai fada wannan wutan ya rana ɗaya tal, shekara nawa zai yi? Shekara 1000 fa zai yi. To suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Mu wuta ba shafe masu wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Suka ce ko kwana 7 za a yi musu azabar na kwana 7 a fidda su. Ko kuma a'a, wasu malaman suka ce suna nufin za a yi musu azaba na kwana 40, adadin kwanakin da aka yi bautar nan maraƙi. Tunda Allah ya ce wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan miqatina, ba mutanen muke so ku kawo ba. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 yawm 40 layla. Kaga can an mai alkawarin kwana 30, aka kara da 10, ya zama nawa? Ya zama 40. To kwana 40 da aka yi tsawon wannan bautar dan maraƙin, to suna zaton wai a wannan kwanakin na 40 ko za su yi a wuta sai a fidda su. Bai wallah, ko kwana 40 ne kaɗai za ka yi. Kwana 40, duk kwana ɗaya a gurin Allah shekarun ku 1000 na duniya, ya ke gani? Lissafa ki gani. Kai ka jana barin azaban Allah madaukakin sarki ka ɗauka da sassauci. Yanzu wutar da kike gani yanzu, duk cikin ku na duk hankalinki, in aka ce wani mai gyaran wuta ya zo sai ya sako mana wata waya ta nan, ta sako nan. Yanzu waya ne kawai da ta kai wannan wurin sai a ce ta fashe. Ai kilin kin taba taba ɗakin ki, yar kan ya fita, wannan sili ɗaya ya fito, kika zo gyara fanka, kilin duk jiki sai da girgiza. Kin ga fa wannan ƙarami ne akan ainihin inda wutar take. Wani ma'aikacin NEPA ya ce ainihin can Ajaokuta in aka ɗauki toron giwa aka jefa, ya ce ba zai cika cikakken minti 2 face duk wani ƙashin da ke jikin shi ya mutu. Fata-fata za ta mai. To shiga wannan wutan da kayan jin da wutan yanzu duk cikin kunan ba wanda zai iya daure ta zo za ta tuka tuwo ba zallan wutan ba. Ya ce wallahi saboda muciyan ya bata, bari in yi gundu. Ai wallahi ba ki isa ba. Ke kanki tuwon ba zai ci ranan. Ko da da haƙo kika yi, ba ki iya cin tuwon da hannun dama, saboda ina tabbatar miki likita sai ya ɗibi naman jikinki ya zubar a matsayin mataccen nama. Ice da inda kike tuka wannan adadin tsawon tuka tuwo da wannan icen, Za ki tuka da gundun hannunki, ina tabbatar miki hannu ya daina aiki daga ranar. Ki duba, Annabi ce sai da aka sirka wannan wutan da kuke takama su 70, aka ɗauko ɗaya aka ije, aka ije ƙwaya 69, su ne wancan bala'in ke can. An gama wannan kaf, Annabi ya ce, Qur'ani ya ce wannan wutan da kuke kallo, da hanta anna halakum tazkiratan wa mata'an lil muqwina, mun ije muku zama to muku wa'azi. Ya kamata da in kika kunna wuta ki zaki kora tuwo, ki kalli wutan ki gane cewa in an shiga nan ba jin daɗi za a yi, kuma ta dafa maka ɗanyen abu ka ci. Shine abin da Allah ya sa ije miki wutan da aka kawo miki nan, ta miki amfani kuma ta zama miki abin wa'azi. A dan haka ka taɓa zaton in Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ni'ima, kasance ni'iman, ka riga tunanin wai musulmi bai dawoma a wuta. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne na Bahaushe gaskiyar lamari. Ai kullum kana son karan fari ya zama to kana gaba. Mu wallahi aljanna ko to zalla Allah ba musu aikin mu san muke in Allah ya da mu ce karan fari mu shige aljanna. Da haka bayan Allah kamata mu faɗaka. Wannan magana ba ana yi da bai hude ba ne ba kadai. A cikin mu akwai mai cewa ai musulmi bai dawoma a wuta, kuma a sha giya a ci mushi, aljanna ne mai rabo ne. Aljanna baka taba jin Allah ya ce ne mai rabo ne ba. Allah ya ce aljanna ne mai aiki ne. Innal ladina amanu wa amilus salihati wal ladina amanu wa amilus salihati. Ai imani a aiki na gari. In ba aiki ba imani ba a shiga aljanna. Ba wace ba cewa imani abin shiga aljanna. Ashe shine umda na shiga aljanna. Annabi ya ce aljanna ba ka shiga saboda aikinka. Annabi ya ce har ni, annabin da kanshi ya ce babu cikin ku wanda zai shiga aljanna a sababin aikin shi. Sahabbai suka ce manzon Allah, har kai? Annabi ya ce har ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai in Allah fa ya lulluɓe da rahaman shi. To aikin naki ma kai ya rude ki ɗauka wai saboda wannan aikin kin kai matakin da dole ki shiga aljanna. Shiga aljanna gamo da katar na Allah. Matsayi a aljanna da zaki samu shine gwargwadon aiki. Amma kake taɓa zaton sallar da nake yi tun ina ƙaramin yarinya, ba na sakaci da sallah, ban sakaci da azumin nafila, ban sakaci da nafarali, ina gaida iyayena, ina zuwa zumunci, duk wannan kake taɓa fahari da shi. Ki roki Allah, Allah madaukakin sarki ya yi miki rahama. Allah ya mana rahama gaba ɗaya. Shine Allah yake cewa da kuke zaton kwana 40 za a muku azaba a fidda ku, ko kwana 7 a fidda ku. Allah ya ce attakhastum inda Allahi ahda, kun yi alkawari da Allah cewa iyakan wannan azaban zai iya fidda ku ko yaya? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuna faɗan na falan yukhlifa Allahu ahda. Kuma in aka yi alkawari da Allah bai saba alkawari. In aka yi alkawari da Allah bai saba alkawari, kuma Allah baya zalunci. Yanzu ke kin yi kin manta, in kika je filin kiyaman nan, baiwa Allah a wuya ba za a rataya miki littafin ki, wallahi ba aikin wani a ciki sai naki. Wani wallahi zai ga aikin shi tar komi alkhairi, wani kuma zai ga cikin littafin duka sharri. Yanzu ki kallafa ma ki sa ma ranki cewa kafin ki bar wanda zaki iya mutuwa, shi ki samu damar yin aiki irin kalan da Allah yake so. Amma in kika ɗauka da tsawo kuma kina kan laifi, to shikenan shi ne dinga rinjayen ki, kin zama yar gidan shedan. A tashi filin kiyama kuma ku tsine mu juna, ya ce ba ruwa na take, ni ban sa ki ba, ni ibadan ma da kike mun na kafirce mai ban buƙata. Kuma sai me? In kin ce shedan kika bauta ma, ya ce ai mun na riga na gaya muku, Allah ya gaya muku alƙawarin gaskiya, inna Allahu wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum. Allah ya nuna muku hanya faratar. Annabi ce taraktukum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, na ba muku abin da kun riƙe ba za ku bata ba, shine Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubakar kuma ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Dan haka bayan Allah, ba ki da abin da zai sa miki zaman lafiya a duniya da lahira sai imani da Allah madaukakin sarki. Wallahi kika bi mummunan hanya tun a duniya, Allah zai sa miki kunci a rayuwarki. Haka Allah ya nasanta alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtaduna. Duk wanda suka yi imani ba su cuɗanya imani su da zalunci na shirka ba, Allah ya ce wa'innan su ne shiryayyu a duniya, shiryayyu a lahira. Ulaika lahum al-amn wa hum muhtaduna. A duniya shiryayyu, a lahira shiryayyu. A duniya masu aminci, a lahira masu aminci. Babu abin da ke kawo mutum zaman lafiya da aminci wallahi sai imani. Allah ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna.
Ko kuna faɗan abin da ku sani ba, ku shaci faɗi ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce bala, wancan abin na baya maganar banza ne. Akwai ya unko bala ko alif. Wannan karin da aka yi asluhu suka ce wasu malaman larabci suka ce kamar Sibo ya ce shi ya ne a wurin. Bala man kasaba sayyi'atan, ya ce bala bi ma'ana bal, bal kuma al-idrabiyya. Ma'ana yanzu in kika zo kika ce ba ni na kamo kazan nan ba, a Hausa kenan. Galibi yayin da suke to za a ce eh. A nan a Hausa kamar an tabbatar maka kenan ko? Ya kamata ne a ce mama ba ni na kamo kazan, sai ce kai ka kamo. Tunda Bahaushe mai da wani kalma wanda ke canza wancan. Amma aka ce ba ni na kamo kazan nan ba, sai ce eh ne, ce to kun gani ba ni na kamo. A Larabci in ka ce na'am ka kore ni. Ina fatan mun gane. In aka ce alastu alladhi akhadtuhu, ba ni na kama shi ba, in ya ce na'am to ba shi ya kama ba. Sai da ce maka bala. In aka ce bala to ya nuna cewa kai ne kai aikin. In aka ce na'am an kore, in aka ce bala an tabbatar. To bala a nan gurin ya tabbatar ma ga halin da za su samu kansu a ciki, ya kuma kore baya, sai ce a nan gurin ma'anan shi bal. Ma'anan bal kuwa tabbas abin da suke faɗi a baya maganar banza ne, ba sai alkawari da Allah ba, ba kuma maganar asasin wani lokaci na fitar ba. Sai Allah ya ce to man kasaba sayyi'atan, duk wanda ke kiran makan shi aiki irin na kafirci. Sayya a nan gurin yawa malaman tafsiri sun fassara shi a matsayin laifi irin na kafirci. Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan, wancan maganar da suka faɗa alkawarin da maganar banza ne. Duk wanda ya yi aiki mummuna na shirka, wa hatat bihi khati'atu, kuma kusakuran shi suka zo suka kewaye shi, Allah ya ce fa ulaika ashabun nari, wa'annan su ne mazuwa wuta, yan wuta ma abota wuta, hum fiha khaliduna, su din masu dawwama ne a cikin wuta. Kaga wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, ai wutan ba ta shafa musu wasu yan kwanaki kan da ko. To Allah ya ce ba haka ba ne. Duk wanda ya shirka ya nemi ƙananan zunubai dinga ya mutsawa da su, Allah madaukakin sarki ya ce to wa'annan su ne yan wuta kuma shiga ake dindindin. Ba Allah in aka ce an shiga abu dindindin ba za a fita ba, bala'i, musamman a ce azaba. Yanzu a kaddara wutan nan ba kuna take ba, yadda kuke zaunan nan kawai sai a ce kawai wanda ta tashi sai an kira sallah azhar, kar ki motsa yadda kin nan, in kama kina miƙe ki zauna haka, in yana tankwashe ki zauna, in kina kaza ki zauna. A ce daga nan zuwa a kira sallah azhar kar ki motsi kwata kwata, wata wallahi ba ta iya tashi. A ce kuma kana zaune a daure, bayan dauri yu'raful mujrimu da simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. An kama nan, an kama nan, an hada an daure, an kuma da bayan an diga an daurin, an hada kafa da nan an daure ka, bayan an hada su sun manne da juna, sai a samo kuma sarka sai a daure mutum. Ba a jefa dan wuta a wuta da kafan shi, ɗauri ake yi. In aka ɗaure, aka ɗaure gam, sai a ɗauka sai a hurga. In aka hurga kuma sai a kulle, iska bai shiga, zafin bai fita, kuma ana ƙarawa. Ko gobara aka yi a wuri, bayan Allah, a ce an yi gobara, za ka ga matakin gobaran ya kai ma ayyukan ginin da aka yi gini ya kasa moruwa. Allah ce duk wanda suka fitini mummune maza da mummune mata, innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Ko a goba ce maki an yi gobara, ke daga jin kalmar zaki ji ba daɗi. Wato in kaga Allah madaukakin sarki na siffanta maka wuta da yadda take da yadda ake azaban, wallahi ya kamata zuciyar mu ta raurawa, ta kaɗu, ta tuba, ta daina zunubin take yi. Amma wani ya kusa ma a gama ya tafi ya je wani abin da shi ya san Allah baya so. Mene amfanin sani ba aiki? Bai da amfani ba bayan Allah. Wannan lahirin fa za mu ci. Yanzu yadda kike ga wata daga cikin iyayenmu nan a cikin Ramadanan nan an ɗauke ta, ke ma wata ran haka mala'ikan mutuwa zai zo kanki. Yanzu ya kike ji? Me kika fita? Ran ƙwaya nawa ne? Ƙwaya ɗaya ne. Na waye? To.
Wata ran zai turo mala'ika ya ce naki ake da buƙata yanzu. In Allah ya kaddara cewa da lafiyar ki za a ɗauka, kina zaune a majalisin nan, za a ɗauke ki a wuce. An mutu a wurin karatun Qur'ani, an mutu a wurin ƙwallo, an mutu kamar yadda Malam Bello ya gaya mana a gidan bidiyo. Barancan liman yana sallah a Ramadana, yana tarawihi a ƙofar doka, liman shiru bai dago ba, liman lafiya shiru ba labari. Ashe mala'ikan mutuwa ya kawo liman ziyara a cikin sujuda, an cire ran liman. Kaga mutuwa irin wannan ai mutuwa ne wanda a ji daɗi, abin a yayata ne. Liman kina yana da ciwo ya mutu ko lafiyar shi lau? Abin da ya bayyana mai shi lafiyar shi lau. Amma ya aka yi mala'ikan mutuwa ya zo ya ci mai a nan gurin? Saboda lokacin wa'adin ya cika. In dai lokacin ya yi, Allah bai jinkirtawa, ba a ƙara maka, ba a ragewa. Ba za a ɗauki ranka in lokacin bai ba, ba kuma za a ƙara ba in lokacin ya yi. Shi ke nan mala'ikan mutuwa. Yanzu ki auna aikin da kika yi jiya da shekaran jiya da farkon Ramadana, ki auna tuba kika yi ko ƙarawa ko yana daidai. Sai ki ɗauki aikin, sai ki kalla, sai ki kalli kanki, sai ki kalli wanda yake cewa kar a yi mai. In kika mutu, yaya gamonku da shi zai kasance? Makaranta kawai in ka je ka makaranta, in ana duka, hankalin ka tashi, musamman lokacin sanyi. Wala Allah makarantun ku ba cika duka ba, amma Abubakar Gumi College na Tudun Wada High Islamic, lokacin da ake ainihin duka, akwai wani shekara da aka yi wani sanyi, ina jin har da rana kunne fitilar mota saboda gari ya yi duhu. Akwai wani ɗalibi da ya zo ya makara, ana wannan sanyi, kasan da sanyi ko wucewa kika zo kika ɗan bigi wani abu, za ki ji har shaukin jikin yake yi. In kika mutum ya nan fada a titi ya kuje, ka tausaya mai, saboda me? Zafin ta fi ratsa jiki akan irin yau. Da yaron ya zo ya shigo makaranta, kuma da roban inji ake duka, bel ɗin inji, ba wanda kika mora a injin ki ba, sabuwa dal ake sowa a yanka ta biyu, wanda insha Allah in dai da ƙarfi ka to ya tsaga ma, to za ka ga wurin ya dare. Gashi ana sanyi, gashi an yi laifi, kuma dole ba za ka fita ba sai an maka hukunci da gashi makaranta. Ka tine ga sun karata sun kewaye, da wani ya zo ya kalli na ce, "Don girman Allah, buga mun za ka yi." Ya za a yi? Dole buga maka za a yi. Aka daga ɗaya aka watsa ta tsaga jiki, aka kuma ba a tausaya mai ba. Ka kalla, mutum ne fa irin shi. Kafin a zo mai azaba, akwai wanda ya ce, "Wallahi da ka kiyaye nike zuwa wurin nan, kuma wallahi keke na ta yi kaza." Amma wani ya ce, "Wallahi in ne su bahi a gida, to babu yanda za a yi in zo makaranta in zauna lafiya." In dai yesu bahi a gidansu, a anguwarsu ya su bahi, in ya zo a baka gumi sai an zane shi. Sai dai ya zo ya su bahi a kan hanya, sannan ya ƙara ko makaranta. Amma ka kalli, yana kallon wannan kura ne ke kallo, saboda ba a tantancewa. Misali, ba a gani daga nesa kake, daga kusa kake, laifinka daga gangan kuma sai dai Allah ya kaddara cewa an gano kana da nisa da za a yi maka afuwa. Kalli laifi da irin na adam kai mai ka yi da ka sa ka saba, ka shigo duk hankalinka ya tashi. Dan girman Allah, ina kuma a ce ki je gaban Allah madaukakin sarki da takarda duka laifi ne? Ya gama wanda ya kasance? Kuma ki gyara tun kafin mala'ikan mutuwa ya kawo miki ziyara. Allah madaukakin sarki aka yi mai laifi baya mantawa. In ya ga dama, in bai kai shirka ba, yi maka afuwa sai ya ga dama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ba kowa ake gafarta masa, sai wanda ya ga dama. To shin kin je da laifuka ƙanana, kina cikin wanda Allah ya ga dama ya gafarta ma, ko baki a ciki? Ba ki da masaniya. Me zaman lafiyanka shine aiki dan gobe. Akan wanke tukunya ne saboda tuwon gobe, haka mata suke cewa ko saboda tuwon gobe ake wanke tukunya. In ba za a yi tuwon gobe, ne amfanin wanke ta? Ko ba haka ba? In aka shirya ma yaro, in aka sa famfas ya lallace, wata za ta cire ta me ta yadda shi. To inda riga ne yaron ya sa yi datti fa, ya za ta ma rigar? Za ta cire. Ke hijabin ki ma misali, yanzu in hijabin ki ya datti, cirewa za ki baki wanke. Me yasa kika wanke? Ki mayar gobe. To akan kokowa aiki alkhairi ne saboda a girba gobe. Goben shine filin kiyama. Duk cikan mu nan abin da kike an rubuta, za ki je ki taras, za a nuna miki, za a ce an zalunce ki. Za ki karanta, Allah ya ce duk wannan takardar ke gani, akwai abin da kika tabbatar ma cewa baki ba an ce kin yi?
Za ki ce Allah a'a, wannan abin tabbas na yi shi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, duka sai kin faɗa kaf a gaban kowa. Taruwa za a yi ki bayani. Zalika yawmun majmu'un lahu nasu wa zalika yawmun mashhud. Kowa zai zo, za kuma haɗu, za ki karanta. A da haka ba ki da zaman lafiya ko ki da Allah. Allah ya samu dace. Barka mu je. Walladina amanu, Allah ce wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, ulaika ashabul jannati, wa'annan su ne yan aljanna, hum fiha khaliduna, su ne dawwammu a cikin gidan aljanna. Ba Allah ya shiga aljanna ba a fita, in an shiga an dawwama kenan. Allahumma wuta akan shiga a fita. Wanda yake da imani ya yi laifin da za a ƙona shi, to Allah maɗaukakin sarki ya saka shi a wuta ya ƙona, za a fito da shi a wanke shi, a wanke wannan ƙaurin hayaƙin wutan. Bayan an wanke, sannan kuma sai a tafi da shi gidan aljanna, in ji manzon Allah. Sai ama mutum wanki. Shi ko wannan aljanna ga in ka shiga ba fita dindindin ne. Yanzu duk cikin mu nan akwai abin da ke tunawa ta miki da hankali. Ka tuna abu kaza kusa karewa, to yanzu ya za a yi kare? Wani tun kafin abin kawai yanzu wata abincin Ramadana ne ba zai kai ƙarshe ba, kawai hankalinta ya tashi. Ko ba ka ba? Wani kuma yanzu bai da ne yau. Irin tsuntsu ne sai ya fita zai biyu. To aljanna ba bakin ciki. In kin shiga ba ranar fita, ba ranar nemo mana ba a rasa. Duk abin da ka nema aljanna sai ka samu. Yanzu duk cikin mu nan akwai bukatun da muke da shi, wallahi mun ka samu. Kowa akwai wanda wallahi tun tana budurwa, tun tana gana, tana da wani hankali nata, tana gane abubuwa, tana son wani abu, amma har yanzu nan Allah bai bata shi ba. Wata kuma tana nan da bukatuwar shi ma ga sun kai guda biyar, ya Allah ni ko ɗaya ma a biya mu a cikin biyar nan, har yanzu an kasa biyan ɗaya. Aljanna ba in kina da buƙatar abu yanzu nan ba wani ba matsatsi. Yanzu akwai abin da kina cewa a kawo, za a ce wannan wallahi ta yi hauka. Yanzu a ce me ke da buƙata? Ni abin da nake da buƙata kawai gida kamar faɗin shugaban kasa, a zo nan unguwan nan namu a rushe gidanmu, a yi min gida kamar girman faɗin shugaban kasa. Wanda ya ce wallahi yarinyar nan in ba ku nemi maganin basir ba, to a mata wankin ɗan Kano ba. Ko ba haka ba? Akwai alamun hauka tare da ita. Amma aljanna ba, duk abin da kike sawwarawa in kika nema za ki same shi. Babu abin da zai faskara a gidan aljanna. Lahum ma yasha'una fiha, Allah ya ce waladaina mazid. Duk abin da kike da buƙata Allah ya ce za ki samu, kuma za a yi miki ƙari. Za ki ga Allah madauki shine ƙarin ji manzon Allah. Za ki ga Allah ƙiri da muzu, za ki gan shi. Ya zo ya gan shi kamar yadda kike ganin wata a sama. Wani bai ture wani, Allah madaukakin sarki zai fito ki gan shi ƙiri da muzu. To an shiga aljanna ba Allah kullum ni'ima ne, kullum karuwa ne. Jikinka lokacin aljanna ma ai wanka ma wahala ke ko kina ganin kin je kin jikin ki ji daɗi. To aljanna wankan ma ba a yi, kullum jikin ki tari yake. Yanzu ko kike sati ɗaya baki wanka ba, ai ina jin ko insha Allah duk shiga shigan tashin hankali kin gama gani. Ko balantana a ce wata ɗaya, balantana a ce wata biyu, ki wata biyu dai a ce baki wanka ba kwata kwata, ina jin jikin naki kanki ba za ki ji daɗin zaman ba misali. Duk shiga shigan tashin hankali ya gama taruwa miki. To aljanna wankan ma wahala ne bayan Allah ba a yi. Jikin ki kullum kullum ƙara ke riƙe. In ki ga dama ki shafa, in ki ga dama ki bar shi. Ko ki shafa ko ki shafa, shi kenan da jikin na nan. Bai canjawa ba. Sai dai ni'ima ya karu amma ba ya sallace ba. Amma yau duk ni'imar da kike ciki ga tsofaffin nan kuna gani. Da su ne za a ce ku zo ku je ku ɗauko kaza, suna waƙa a ɗauko amarya da ƙarfin su wuce. Yanzu gashi da yawa kuna ganin su, wasu za su shigo masallacin da zai dabara. Da dubarbaru ake shigowa. Wani ko yanzu kamar wannan in zai tashi fita nan, in ya ga dama zai buga tsalle daga ne ya dira. Ko ba haka ba ne? Ke kuma kin taso ma kin lokacin da zaki hauro nan ma baki duba ba. Kawai kina duba wani abu kina waya, kin da kaman kawai kin tako kin wuto. Wata ran wallahi sai an ce daga ki tako ya zama ya gagare ki. Kullum wa man nu'ammirhu nunakkisu bil khalqi. In dai ka samu tsawon shekaru za a dinga tauye rayuwanka, halittanka, a rage can, a rage ƙarfin ido, a rage ƙarfin kaza, a dinga rage rayuwan. To shi aljanna ba a ragewa ba, komai sai dai ya karu. Dan haka bayan Allah mu dage ne aikin da za mu ci gidan aljanna. Allah ya raba mu da shirka. Raba mu je gaba.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulna husna wa aqimu salata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'riduna. Allah ta wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, ka tuna lokacin da muka alkawali, muka ɗauki alkawali da bani Isra'ilawa, la ta'buduna illa Allah, ka ku bauta mu kowa sai Allah, wa bil walidayni ihsana, kuma iyaye kyautata musu, wa dhil qurba, da makusanci, wal yatama, da maraya a kyautata mai, wal masakin, da miskinai wanda ba su da shi a tausaya musu, a kyautata musu, wa qulu lin nasi husna, ku riƙa faɗa wa mutane magana mai kyau. Wasu suka ce ku riƙa faɗin magana mai kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka in dukiya ta kai a ba da zakka. Thumma tawallaytum, duk da wannan abin kuka juya baya kuka bar wannan, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku suka bi wannan kaida, wa antum mu'riduna, kuna kauda kai, kuna bijire mu dokan Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il, ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da bani Isra'ilawa, la ta'buduna illa Allah, ka ku bauta mu kowa sai Allah. La ta'buduna illa Allah shine la ilaha illa Allah, ka abota mu kowa sai Allah madaukakin sarki, ba abota mu wani mutum. Ba za ki bauta mu babanki ba, ba ki bauta mu yayanki ba, wani ba zai sa maka, ba zai ka bauta mu wani malami ba. Yanzu misali, kin san abun nan halal ne, sai aka haramta miki shi. Wanda ya haramta miki wannan abin kin bauta mai. Abin haram ne ko halal ne sai aka haramta miki, kika haramta shi, to kin bauta mu wanda ya haramta miki. Abin haram ne aka halatta, to kin bauta mu wanda ya halatta miki wannan haramun. Ina fatan mun gane. Manzo Allah ya ce mu wasu da yazo ya karanta ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, wani a to ai manzo Allah ka ce mu ɗauki malaman mu da masu bautan cikin mu da kaza muna bauta musu, ba bauta musu. Annabi ya ce ba sa halatta muku haram, ya ce suna halattawa. Ba sa haramta muku halatta, suna ce fatilka ibadatu, wannan bauta ne ai. Duk mutumin da zaki ga tsarin Allah ya ce miki kauce mai, to in kika bi wannan kin bar Allah, kin bauta ma wannan mutumin. Shi yasa hadari ne wani ya kawo doka a musulunci ya ce ga yanda ake yi, ba Allah ya tsara ba, ba wanda ake bauta mai. Yanzu in na zo na ce miki ki mun kaza, zo ki mun sujuda a nan gurin, tambayin to kai din waye? Misali ko kai waye? Lokacin da aran ma bai zo muka ce a samu wata ta karanta mana Qur'ani, da aka taso ta yi bata bincike mu ko direct ta zo ta zauna a nan, me take jira a bata umarni ta karanta? Ya kamata umarni ba ta karanta ba? Za ta karanta. To ke in aka ce taso ki mun sujuda, da bambanci da wannan umarnin da wancan umarnin. Yanzu wannan umarni ya kamata ki tambaye ni, kai da kace in ma sujuda kai waye? Kai Allah ne? Ba Allah ba ne. To an maka sujuda a matsayinka nawa? Ba abota mun sai Allah madaukakin sarki. Kazan nan fa gaskiya sa kaya iri kaza haram ne, Allah wata man da Allah wa ya haramta? Sa abu kaza, yin abu kaza halal ne, to wa ya halatta? In aka ce miki ki yi kaza halal ne, sai ki tambayi wane ne ya halatta abun. Bayan kuma kin san da ki a ɗabi'anki, a iliminki, kin san abun haramun ne. Wani ya dinga dabara yana son ya lalata da wata yarinya. Ta ce ita islamiyya an ce mata zina gaskiya in mace ta fara girma namiji ya taɓe ta an yi haramun. Kuma a zuba ma mutum narkakkiyar dalma a kunnin shi. In za a ce da mutum ya tafi matan da ba nashi ba, gwara a narka dalma a karkata kunninka a zurara maka shi. Yau bayan Allah ko leda aka narka aka dinga maka kunni ya zaki shi. To wancan baka taba a narka maka wannan azuba ya fi maka dama dama ka taɓa matar da ba matanka ba. Ta ce ita ga abin da aka ce musu a makaranta, ya ce a'a ai tun da ke yanzu baki da hankali sosai, ai zunubin da naki da nawa duka za a daura, za a ɗauko ne sai a haɗa mai gaba ɗaya.
Yanzu ya halatta mata ne, ita ba za ta yi zunubi tunda ita ba ta da hankali sosai, to ba ta da zunubi. Yanzu da zunubin ta da nashi za a haɗa gaba ɗaya ne, shi kaɗai za a ɗora ma. Ya dinga yaudaran yarinyar nan, ya dinga yaudaran yarinyar nan, har Allah maɗaukakin sarki ya kai matakin da wata mata ko zan ta ce, "Ke waye miki ciki?" Ta ce, "Ni." Ta ce, "Ke kuwa?" Ta masa ihu, ta je gida, mamanta ta tabbatar, ɗan gida suka tabbatar, aka ce wani, aka ce ai wane ne ga abin da ya ce mata. Ita ya ce mata ba laifi ba ne saboda ba ta da hankali sosai, sai mace ta girma sosai ne in ce wannan za a samu zunubi, amma tun da shi ne ya ce mata, to ita halal ne abunta, shi ne yake da zunubi. Yanzu da zunubin nashi da nashi za a hada gaba ɗaya sai a bashi. Duk lokacin da ka halatta haram, wannan kalman aikin nan kaɗai kafirci ne. In mutum ya halatta miki haram kika bi, wannan mutumin ya yi abin kalman kafirci kuma kin bauta mai. Da ya ce mata zinan nan laifi ne, za ki samu zunubi, zai samu zunubi, amma ba gaskiya dai mu dage sai mun sa wa Allah nan. To wannan fa ya fi dama dama akan wancan, saboda shi wannan ya tabbe ma Allah ta'addanci ba, ya yi dan za a kama shi. A'a, shi wannan ya halatta ne. Kaga ko ana ya sa mata shubha, tana tare da akan wani ilimi, ya barar da wancan ilimin. Yarinya dai a taƙaice dai a wannan gaban ya illaci rayuwar yarinya a sababin halatta mata abin da yake haramun ne a musulunci. Duk abin da Allah ya ce haram ne ba su haɗuwa guda. Musulunci bai ba da dama da ke da wani kofinta ba. Shi yasa jiya da muke cewa magana aikin haji, ko babanki ya biya miki kuɗin aikin haji, yanzu ke kina matsayin budurwa, babanki ya ce, "Tashi Aisha, na biya miki kuɗin haji." Babanki bai da wannan dama ya ce ki tafi aikin haji, sai dai in ya je tare da ke ko ya biya ma kaninki ko wanki ku tafi tare ku. Kina gidan mijinki, babanki ya ce, "Na biya miki kuɗin kujera," mijinki zai ce ko dai a biya mai ko a biya ma wani muharraminki sannan su tafi tare. Ina fatan mun gane. Amma tafiyan mace babu muharrami, wannan kuskure ne. Wallahi in kika tashi daga nan da ke nike yi kika tafi Kaduna, ba a matsayin tafiya ba ne, ke kaɗai kwal, kin saba karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma wani malamin da zai iya halatta miki wannan. Annabi ya ce ba mace ba za ta tafiya na kwana 3 ba ba tare da muharrami ba. Wani ruwa ya ce mace ba za ta yi tafiya ba, bai maganin kwana ba, sai da muharrami. Yanzu in za ki je, akwai matar da na gani, yar boko ne tsantsa, amma ce wallahi duk inda za ta je da ɗanta na cikinta wanda ta haifa suke zuwa, suke janta a mota. Daga nan in za ta bar ƙasar nan, musulunci baya zarginta. Amma ke kuwa mata aure ne, budurwa ne, mai gidan ki haɗa ki da direba, a ce ana yanki tana ta haihu a Kaduna, bari in baki kuɗin mota tafi Kaduna. In fa kika yi haɗari kika mutu, kina cikin wanda suka saba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ki tafi Kaduna, ki ɗauki ɗanki ki tafi tare da shi, ko ƙaninki ko wanki ko mai gidanki. Amma ke mace zalla tal, kin saba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayan Allah, duk abin da aka zo aka ce maka annabi ya ce kar abin, wani ya ce maka bi, ya halatta maka abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. To gaskiya ba a bauta mu wace bauta ma Allah madaukakin sarki. Wa bil walidayni ihsana, kuma iyaye ake bauta musu. Iyaye ba abin a wulakantar da su ba ne. Iyaye ababe ne wanda ya kamata a girmama su. Duk wahalar da zaki mamanki, baki isa baki biya ta abin da ta miki. Wani ya zo ya ɗauki maman shi na aikin haji, ya zagaya, ya zagaya, aka gama hajjin nan kaf. Ya ce, "Manzo Allah sallallahu alaihi, ni fa ga mamana, aikin hajjin nan a wuya na ta yi har aka gama. Ya Rasulullah, kana ganin wahalar ta yi da ni a cikin ta, na biya ta?" Annabi ya ce, "Ni shi ɗaya da ta yi wurin haihuwa ka baka biya ta ba." Mace za ta haife ka, wahalar da take sha ba ƙaramin fitina ba ne. Takan tashi a matsayinta na mace da ɗanta a gurin, yara suna ji, za ta ihunta ba tare ta damu ba, sai daga baya kilan a ba ta labarin ga halin kika samu kanki a ciki, saboda tana ganin za ta iya mutuwa, kuma za a iya mutuwa a wurin. Duk matan da taɓa haihuwa ta tabbatar da cewa za a iya mutuwa wurin haihuwa. Wata baiwa Allah ce ita maman ta kan za ta aiki dai a sija daga. Ranar da ta aka yi mata aure, ta haihuwan farko, ta ce wallahi ta ci ɗakin mamanta, duk wani riga da maman ta ce ranar sai da aka wanke shi, saboda ta tabbatar ma cewa wannan ta yi wahala da ita. Kaga ita wannan Allah ya farkar da ita ne, ba ta san an wahala da ita ba sai da ta haifa.
Za ka iyaye ba Allah ana kyauta musu duk abin da suke da buƙata in bai saba dokan Allah madaukakin sarki ba, ba a saba wa dokansu. Yanzu in mamanki ta kira ki, ko da sallah kike, in ba farali ba ne, dole ki ansa kiranta. Ba a saba wannan dokar. Juraij yana da wani wurin bauta a wurin wuri da ya keɓance a bayan gari, na sallah, ina ibadan shi. Yana cikin sallah sai maman shi ta kira shi, sallar nafila yake yi. Juraij bai ansa ba, ta sake, bai ansa ba, ta sake, har ta fusata. Shi na sallar nafila, uwan tana son ganin shi, har ta jawo shi, Allah ya haɗa ka da sharrin karuwai. Shi yasa in zaki faɗan ma ɗanki magana, kar ki faɗa mai mummuna. Addu'an ki, in ji ba wasu ce kamar kin wuka ne. Uwa ko arniya ne, mamanka ko arniya ne, in ta ce maka tir, in ya tabbata tir, wallahi sai kin gani. In ke ne matan limamin garinku gaba ɗaya kaf, mamanki kuma ita ce matan limamin fastan ƙasar gaba ɗaya, kullum yaƙi da musulunci take, sai ce ban na yafe ki kika yaban, to ina da buƙatar ki so mun, ki ce wallahi maman ban su. In ta ce miki tir, wallahi shi ga tasiri duk kafircin ta. Na Juraij ya taho, maman ta ce Allah haɗa ka shirin karuwai. Wata rana sai wata karuwa ta gangaro, kullum akwai wani bafulatani a bayan gari suna lalata da shi. Sai ga mata da ciki. Ina kika samu ciki? Ta ce ai mutumin ne bayan gari. Kuma duk bayan la'asar takan ci kwalliya ta gangara can. Wane? Aka ce Jureji mai ina a masallaci. A ce kai mutumin banza ne, ka ce kana ibada, ce lalata kake yi, ga mata har da ciki. Jureji hankali ya tashi, tun da ga mata ta haihu, ko mata haihu babu miji, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. In ba Maryamu ba kaɗai ita ce farko, ita ne kuma ƙarshen. Allah bai sake maimaitawa ba a ƙa'idar shi. Jureju aka zo aka taho da mata, aka ce to ita ai Jureju ya yi lalata da wannan mata. Aka cin mai yana sallah, ina ta sallah, ina ta sallah. Aka ce kai malam fito, aka jawo shi, aka mai duka, aka rushe masallaci, aka ja shi a ƙasa. A wani riwaya aka ce an je wurin uwan, ya ce kin ga abin da ya faru. Aka ce ta yafe mai, ko ta kalle shi ta murmushi. Jureju ya alula. Wasu malamai suka ce ya bigi bayan yaron, wasu kuma suka ce sai haka yadda ke cikin yaron, sai ya ce man abuka, kai yaro waye babanka? Sai ya ce makiyayi na nan a bayan gari. Shi Jureju da yake gangarawa, kama a kaddar wannan hanyar tana zuwa kasuwa ko, to in ta taso ta wuto mutane a Rimin Kambari, ta wuto a kaza, za ta tsallaka. Shi Jureju na can, wancan na can, amma hanya ta haɗa kwa ɗaya, amma akwai da suke haɗa da Fulatin. To an ga ta gangara kuma na ganin ta, waye babanka? Sai ce makiyayi a bayan gari. Sannan ba aka yi dama aka gana yi kuskure. Yanzu me ya ja mu wancan mutumin kirkin wannan halin da ya kama kai a ciki? Shine sa'a mahaifiyar shi. Sallah ba yake na nafila, ta kira ki ansawa a fikihun shi. Yanzu a yau misali sai a ce malam Hayati ya kabbara sallar isha'i, yana sallah, kin fito masallaci na sallah da ki, an yi raka'a biyu, uku, huɗu, ana ta yama maki ta kira ki ansa. Sai aka yi sallaman isha'i, an fara tarawihi, sai mama ta ce ku kira mun Hadiza cikin masallacin nan. Hadiza, tunda malam Hayati ya kabbara tarawihi, ni ba zan ansa ba. Wallahi kiran mamanki ya fi wannan sallar ƙarfi. Wancan isha'in shine faralin Allah, ya fi wannan kiran ƙarfi, amma wannan tarawihin kiran mamanki ya fi shi ƙarfi. Yanzu kina cikin sallah ɗakin ki, mamanki ta shigo gidan, Halima, assalamu alaikum mama, dole ki ansa, ki sallame sallar, saboda kiran ya fi wannan sallar ƙarfi. A da ka ba a sa ma iyaye in dai ba sun saba da Allah madaukakin sarki ba ne, ba a musu ganganci gaskiyar lamarin. Allah ya je ya ci wani lokaci ya abin nan, sai Allah ya kai mu gobe cika kusan bayani ƙarƙashin ayan. Wata ke tambaya wai mutum ne yana ko yana sallah ko yana da alwala sai ya rihi, ma'ana sai ya tusa, to zai iya sai ya canja, sai ya yi tsarki ko alwala kawai zai canja? Gaskiyar lamari alwala kawai ya kai, ba sai mutum ya yi wani tsarki ba. In mutum ya rihi, to alwala kawai zai canja, sai ya je ci gaba da ibadar shi. Wannan kuma tambaya na biyu ce, wai ya ake gane girman mace? To a fahimta na abin da ake nufi girma, ina gaba shekaru ake nufi ba, tsufa ake nufi ba. Saboda tsufa ai ba wanda ke nuna maka cewa wai ya shiga tsohuwa. Kai da gani ba sai an tambaye ka ba, za a ga fuska ba ta tattarewa, Hannu ya tattare, ido ya fara canjawa, jiki ya fara jan tauri, tafiya ba ƙarfi, komi dai komi an riga wa wanda amiru dai zuwa ƙarshe. Kaga wannan ake nufi ai ba bai da buƙatar me, bai da buƙatar ai maka bayani. Kana ganin tsohuwa kai ba sai an gaya maka ba, ko rashin lissafin ka. A fahimta na nufin me wani alama ake gane balagan mace shine abin da nake fahimta da tambayar. Wata rana ka tambayi a Sheikh Salih Fauzan, wata mata ce ita na shekara 14. A shekara 14 sai ta ga jini. Da ta ga jini a wannan shekaran, tun da Ramadan ya fara, tun daga farko har aka ƙarshe ba ta yi azumi ba. Tana shekara nawa? 14. A fahimtanta sai ta cika wasu shekaru sannan za ta yi azumi. Ta ce sai da shekara na 15 ya zagayo sannan na fara yin azumi. A shekara 14 ba ta gane ta ga jini, ba ta yi azumi ba. Sai ta ce to saboda muna nisantar wurin ilimi, kuma iyayena su ma ba su san wannan dokan ba. Sai ce in dai tabbas abin da ta faɗa gaske ne, ba ta sani ba, kuma iyayenta ba su da masaniya su ma kan abin, to gaskiyar lamari ya ce ba ta da laifi. Kenan ya ba a kallafa mata ta bi tarama Ramadanin baya ba, saboda ta yi wani abu akan jahilci. Shi ne abin da ya ba da fatawa kai. Sai ya ce in kuma ba haka ba ne abin da gangar ne, ta tabbatar ma cewa in ta gaji ta riga ta an fara rubuta mata zunubi ko lada, ta ƙi, to shi kenan Allah ya ta bashi wannan za ta rama wannan Ramadan. Shi kin ga wannan ɗaya daga cikin alamomi in mace 'yar shekara, suka ce alamomi guda huɗu ake gane mace ta balaga. Na farko, ta cika shekara 15. Ya ga ce yarinya ta cika shekara 15, to shekara 15 ba a lissafin halittar jikinta. Ina fatan mun gane. Kowa da irin yadda Allah ya ga dama ya halicce shi. In ta cika shekara 15, to shi kenan jikinta kamar na irin wannan bawan Allah ne. Kaga da namiji ai ba a samu wani canji a jikin shi na shekara 15. To ita ma jikinta bai canja, babu wani alama wanda ya canja ta da karaman yarinya. To wannan yarinya in ta cika shekara 15, to shi kenan za ta azumi a matsayin dole, za ta sallah a dole. In Ramadanin ta zazzaɓi ta warke, ba ta ga jini ba ma, ta zazzaɓi ta warke, bayan Ramadanin mamun za ta ce to kira mu azumin da kike yi rana kaza da baki ba. Me yasa? Yau shekaran ki 15, sai kin ƙirga shekarun yaran ki. In yarinya ta cika shekara 15, wannan shekarun kaɗai zallan shi, to shi kenan daga ranar an fara rubuta mata zunubi da lada. In ta rashin lafiya ta sha azumi, to wannan yarinya za ta biya wancan azumi ko da karama ce, amma sharaɗin ta cika shekara nawa? 15. Na biyu ce shine ta al'ada. Al'ada ya cire shekara 15 ɗin can, sai yar shekara 12 sai mama na ga jini ya zubo. Wata rana wani ke ba da labari, sun fito haka da wani, sai ke cewa ya fito sai ga yarinya ce ta shigo gida a guje, lafiya? Jini ya zubo a kabanta. Ita kuma ga ta ƙaramin yarinya da shigowa, sai yar uwan zaman maman na ta riƙe ta, za ta cikin ɗaki. Yarinya ba ta zaga yi ta rufe bakinta, ita ba ta taɓa jin labari ba, ba ta taɓa gani ba, ta ga jini a jikinta, me za ta zato? Ta ji ciwo ko? To kaga ɗaya daga cikin kusakuran ku mata, dole ƙaramin yarinya akan nuna mata cewa wata rana za ki iya ganin jini a jikin ki ya zo. Dole wannan ana iya rainan su shi. Tunda da wancan yarinya an taɓa darraba ta akan hakan din, za ta mai da ganin wannan za ta mutu juyo gida. To in yar shekara 12 ta ga jini, wannan kuma yar shekara an haife su rana ɗaya, wannan shekaran ta 12, tana cika 12 sai ga jini. To ita wannan yarinyar za ta yi azumi, in ta sha bayan sallah za ta rama. Ita kuma wannan yar shekara 12 ba ta yi jini ba, in ta sha azumi ba za ta rama ba. Ina ba ta kun gane, saboda ai da bambanci. Ita wannan ta ga jini, wannan ba ta gani ba, amma shekarunsu ɗaya, rana aka haife su. To jinin ne kaɗai ya bambanta su. Matsala na uku, na biyu, ko in ce na farko ya ce cika shekara 15, na biyu ta ga jini, na uku ta yi mafarki. Yar shekara 12 sai ta yi mafarkin gashi namiji na saduwa da ita. To wannan yarinyar daga ranar Kenan za ta ci gaba da yin azumi. In ta yi azumi, ai in Ramadana ya zo za ta yi azumi, za ta yi kaza. In ta ga ruwa, ma'ana ruwan maniyi, ta yi inzali, wannan yarinya tana daga cikin wa'inda aka kallafa ma yin azumi. Kaga wa'incan na farko ya ce shekara 15, na biyu jini, na uku shine wannan mafarkin ta ga ruwa ta yi inzali kenan, na uku sai ce an tambuta anatuha. Kowane ƙwaya ɗaya bai tare da ɗayan ba. Bayan Allah, ku lura da ku gane wancan shekara 15 ɗin can ba jini, ba ta taɓa ganin wani ruwa ba a jikinta. Kun ga shi kaɗai ne sharaɗin farko, cika shekara 15, ko ta ga jini, ko ta inzali, ko an tambuta anatuha, ko wasu alamomi ya bayyana a jikinta wanda ba shi a jikin ƙaramin yarinya. Al'ana malamai suke cewa duk wani abu wanda yake a jikin mace ana samu, duk wani kafan jikinta a ga wani abu alama gashi a jikin mace banda na kai, ai na kai tun tana yarinya ake samu, ko annabi ma ce kazanta ne a share shi. To ta kai wani alama wanda yake karaman yarinya ba a samu a jikinta, to wa'annan alamomin, ai muna magana da masu hankali ne ko, alamomin da mace wanda ba a samu a jikin karaman yarinya sai aka gani a jikinta ya shekara 12 ko 11 ko 13, ana ganin wannan alaman za a ce to ke yanzu kin tashi daga cikin lardin su Aisha. Me yasa mama? An ce ranar da aka haife mu, eh, sai a fahimtar da take yanzu kirjinki ya fara canjawa, ya dan fara wani abu kaza. To wannan dan canjawan ƙirjin nan kadai da aka samu, to ke ma kin bambanta da Aisha yau. Ke yanzu azumin Ramadana ko mu za ki dage sai kin yi shi an gama. Wayannan su ne fawasil guda huɗu wanda malam ya kawo, ya ce duk aka ga ɗayan wayannan to yanki a kallafa mata yi azumi, sallah, duk wani ibada bai sauka akan ta ba. Sabanin yadda muke cikin yau, musamman a ƙauye, za a ce maka ai mace in ba ta aure ba ba za ta sha wahala, ba ta azumi ba. Za a ga budurwa gandare da ta ko ta mai yaya uku a cikin gari, amma a ce wai ai ba ta da hankali. Wallahi katuwan budurwa sun je gona tana shan mangoro a Ramadana ba lafiya, ai wallahi yara ne ka sani ba hankali suke ba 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 Allah ta fi uwar hankali wata rana, ko ba ka ba ne? Abin da ƙwaƙwalwar take ba ta sako ya fi wanda yake ba uwar. A da kamar Allah, wannan alamomi dole mu kiyaye su, kuma sai mu riƙa renon yara gaskiya aka ana nuna musu ga abin da ya faru tare da su. Allah ya samu dace. Wannan take cewa wai idan mace mai ciki ko mai shayarwa ta sha azumi, ciyarwa za ta yi ko ramawa? Gaskiyar lamari shine ramawa za ta yi. Akwai fatawa da ake bayarwa cewa in mace mai ciki ko mai shayarwa ta sha azumi za ta ciyar ne. Wannan lamari, gaskiyar lamari, da yawa daga cikin malamai sun ba da wannan fatawan, amma da yawa daga cikin malamai sun ma fatawan akwai maganganu za ka samu ya kai guda kaza, amma dai ingantaccen magana shine gaskiyar lamari za ta rama. In kika ciyar to sai wanda ba za ta iya ba. Mai ciki, an maganar tsohuwa wanda da mara lafiya da tsohuwa, mara lafiya ba za ta iya ba, likita ya ce ko bayan Ramadan in za ki azumi za ki sha wahala, to shi kenan sai ta ciyar. Ke baiwa Allah, kina cikin nan yanzu, tsakani da Allah yanzu in aka ce za ki azumin nan za ki sha wahala. Wanda zai baki fatawa sannan malam ya baki fatawa, sai likita ya baki fatawa. Likita ya ce bayan Ramadana kina sha ba za ki iya azumi ba, to shi kenan sai ki ciyar. Kina da ciki ba za ki iya ba ko bayan Ramadana, sai ki ciyar. Amma shin kun ga mai ciki, kun taba ganin mai ciki titir cikin na tare da ita? Wata ran za a ce yau an rabu. Mai shayarwa titir suna tana shayarwa, wata ran za a rabu. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn, shi ma ne liman arada an yutimma rada'a, sai mai san cikawa. Gaskiyar lamari kuskure ne kawai kina da ciki ki ci abinci da rana ki ciyar. Gaskiya ki yi haƙuri bayan Ramadana ki rama azumi. Wannan shine fatawa mafi. Wannan mai tambaya ke cewa yana tambaya ne akan maganar su, ko tana tambaya akan maganar sunaye.
Akwai Khalilullah, ma'ana badaɗayin Allah mu da wa takhadha Allahu Ibrahima. Yau ban kai Ibrahim Khalil ya zo, gashi ma muna da Ibrahim Khalil ba da lahiya lau. Gashi ma Allah ce wa takhadha Allahu Ibrahima khalila. Ha, khalilahi ba wani magana ba ne. Sannan kuma nabi ya ce wai kalamullah. To galibi da aka ce wa Musa, Musa kalla, ma'ana kallon ba wace na cewa kalla misali, saboda Allah mun da bai sarki magana da Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima. Allah madaukakin sarki shine yayi magana da Annabi Musa. Akwai masu aqidan kore ma Allah madaukakin sarki magana, suka ce wai ai wa kallama Allah Musa ne, saboda ai Musa bai iya ɗaukan harkar masali. Ina fatan mun gane, saboda ai Musa shine maf'ul misali, wa kallama Allah Musa, Musa shine maf'uli, Allah shine mai fa'ili. Sai aka ce ai wa kallama Allah Musa, aka canja Musa ya zama to fa'ili, ai Annabi Musa ne yayi ma Allah magana, ba Allah ne ma Annabi Musa magana ba. Wannan aqida ce na bata gaskiyar lamari. Allah madaukakin sarki magana Annabi Musa, ba wasu ya cewa Musa kallon ayar Allah. Gaskiyar lamari babu wani kuskure cikin wannan in an ce kallon, tunda ba ya ɗauke da wani mummunan ma'ana ko taskiya. Suna dai wanda ke da matsala shine sunan da ke da taskiya ko mummunan ma'ana. Kama akan samu kamar da zuwan suna samu suna yarinya fasika, kaga dai ai ko ba fasika aka samu suna fasika, wani malami ya ce a cire daga fasikan a mai da shi fa'iza, sai aka mai da suna fa'iza, aka cire a matsayin fasika. Gaskiyar lamarin kuskure ne wannan suna. In za ka samu yaron ka suna, ka nemi suna mai ma'ana, mai fa'ida. Annabi ya ce sunan da Allah ya fi shine abotar da bawa da mahalicci shi, kamar Abdullahi Amatullah, Abdurrahman Amatul Rahman, Abdulaziz Amatul Aziz. Duka wannan ka da yake da wannan. In ba ka buga sunan matan sahabbai ne, Aisha, Maimunatu, Muhammad, ga sunan duka, ka ɗauki wayannan sunaye. Amma ka ba wani suna wanda yake bai da ma'ana ko da taskiya, ka zo kuma na bayani ne. Allah ya samu dace. Na'am.
Da Allah, a sallah da kamar yadda nake yi, idan na yi ruku'u, subhana rabbiyal azim, kuma sai kan ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. To yana da hakan ya kamata ko kuwa?
Duk wani kika yayi.
In kuma na yi sujjada, subhana rabbiyal a'la, ko kuma in ce subhana rabbiyal a'la.
Duka wani kika yayi. Zaki iya cewa subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. A sujudan zaki faɗa, a ruku'u ma zaki faɗa. Duk wani kika faɗa wancan yayi, kika faɗa wannan ma duka yayi. Yanzu kice subuhun qudusun rabbul malaikati a sujuda, ki faɗa kuma a ruku'u, duka wani kika yayi. Allah ya samu dace. Kuskure Allah ya kuma yake tara musu daren shi. Na Allah, kamar yadda ake gaya mana, akwai daga cikin uwanmu wanda Allah madaukakin sarki ya jarabce su. An shiga cikin unguwarsu an kama wasu daga cikin mataye. Gaskiya lamari wannan fitina ne, musiba ne. In kika yi ibada ki roki Allah ya yayi musu wannan fitina. In Allah ya ga dama yau sai ya kuɓutar da ita ko ya kuɓutar da su wanda aka kama. Ki ja jikinki, da ki aka kama ya zaki ji? Akwai fitina ba. Kuma ke ba za ki iya kuce mu wannan ba. Ba kuma mamaki ba ne kina kan hanya sai bala'in ya zo sai a kama da ke. Ya zaki ji a ranki? Ke kina nan lafiya lau, sai ki roki Allah ya kuɓutar da su. Allah madaukakin sarki shi ya san hanyar da zai bi ya kuɓutar da wannan bayan Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da wannan bayan Allah. Allah madaukakin sarki ya share ma waɗanda suke manni da su hawaye damuwa da gidajensu. Wanda suke da alaka da masallacin nan, kama daga gini da filin Muhammad Muhammad Awal Yalwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yalwata mai. Allah ya haska kabarin shi, Allah ya mai rahama, Allah ya tsayyaba dangi da gabaki ɗayan al'umman shi gabaki ɗaya da duk wanda ke da alaka da shi. Sannan ga masu ba masallaci taimako, musamman aran maliman mala hayatu, Allah ya ji kan tsoho, Allah ya kuma ya shirya, Allah ya raya abin da aka haifa, Allah ya tsayyaba abin da aka haifa. Ga Isa Alhaji Bashir gidan Alhaji Hamdi, Alhaji Asabe mai citta, wanda yana da yadu akan masallacin nan mai ƙarfin gaske. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yalwata arzikin shi, Allah ya cika Alhaji Asabe mai citta. Ga sabon sabitu wanda na Alhaji Asabe mai citta, to Alhaji Suleiman dan Asabe mai citta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haska kabarin wanda dattijo, Allah ya ji kanshi da rahama a sababin abin da ɗan shi, Allah ya haska kabarin shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yalwata, Allah ya shirya zuriya. Ga malam Sabitu shi ma wanda da shi a cikin gwarmaya kusan kullum yana da muna tare da kwanan kullum. Duk takalman nan naku shi ke kewaye kan wani ya zo dan sata.
Gwagwarmai a gani in janareta ya samu matsala shi ke tayarwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mai da aljanna. Allah ya shirya zuriya. Shi ma gidan cittan yake. Allah ya ji kan tsoho. Allah ya yalwata. Allah ya haskaka kabari. Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa gidan aljanna. Ga wanda suke da yadu akan gudanar wannan majalisi. Ga ɗaya daga cikin yayin mu Allah ya mata rasuwa, tana da hannu mai tsoka ita ma su wannan tafiya, da sauran da suke da alaka da gudanar da karatun. Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ba mu ikon aiki da muka makaranta. Allah ya haɗa kusa kuma a gidan aljanna. Allah ya hana mu biya da hasada da kyashin juna. Allahumma salli ala Muhammad.
Barayin masallaci.
Ga kuma barayin masallaci bayan Allah.
Gobe ne.
Nan masallacin ma an taɓa mata sata. Masallacin ƙofar gidan wali su ba sata aka yi musu ba, yashe su aka yi gaba ɗaya. Ina ba ta kun gane. Da bambanci a ce an shiga ɗaki ki ɗiba mudun su gaba ɗaya. Mudu ɗaya kin ga yi miki sata ne. Amma aka ɗauke sigar da shinkafan da komai, kin zo da manja da kayan miya, amma kuma komai ya gane za a ce wala an yashe ta. To haka aka yi masallacin. Yanzu ko kiran sallah a masallacin ba kya ji, komai an ɗauke. Wanda ya yi wannan abin Allah ya karya shi. Allah madaukakin sarki kai ya biya mai buƙatar shi. Allah ya tona asirin su da wuri. Allah ya bayyana ire-iren su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.